Kuna ganin masoya da muka haɗu muka gina yau sun zama maƙiya, su ne suke ɗaukan makamai na haɗa faɗa, na kawo ƙiyayya a tsakaninmu. Domin da yawa su kansu shugabanni waɗanda ba su zo nan ba, mu a gurinmu gwamnati ta yi kidnapping ɗinsu ne, ba saboda sun ja kaya, akwai kuɗi a hannunsu. Domin in ba sun ja kaya ba, kun san ba wani ƙauna ce ta kai su ko wani addini ko wani tsari ba. Ina so in nuna farin ciki na ƙwarai da gaske saboda ganin irin wannan 'yan gwagwarmaya wanda dama mun sani a Dawakin Kudu ku ne masu aikin. Da yawa wasu dama dai abin da kuka kawo su suke kawo. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma ina kira a gare ku da ku ci gaba da wannan gwagwarmaya ta ku, ku jajirce kuma a ci gaba da jawo al'umma, al'umma 'yan kishin ƙasa wanda suke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ma ragowar ƙananan hukumomi. A nan nake so in yi addu'a Allah ya ba barista lafiya. Muna addu'a Allah ya ba shi lafiya, wanda na san ba dan lalura da take jikinsa ba da yanzu shi ma yana kan wannan tebur ana mutum da shi. Domin kuna gani yana ɗaya daga cikin mutane 'yan kaɗan 'yan majalisar tarayya wanda suka yi halarci wa wannan tafiya. Duk da rashin lafiyarsa ya yi jawabi mai ƙarfafa gwiwa na yadda da wannan tafiya, shi bai ci amana ba, shi ba butulu ba ne. Kuma a nan nake kira ga dukkanin al'umma, ba sai mu 'yan siyasa ba, ba sai 'yan kasuwa ko sarakuna ko malamai ba, duka al'umma su kula da kansu. Kuna ganin masoya da muka haɗu muka gina yau sun zama maƙiya, su ne suke ɗaukan makamai na haɗa faɗa, na kawo ƙiyayya a tsakaninmu. Domin da yawa su kansu shugabanni waɗanda ba su zo nan ba, mu a gurinmu gwamnati ta yi kidnapping ɗinsu ne, ba wai suna so, ba wai so suke su je can ɗin ba. An fito da kuɗi, kuma na san za a ci gaba da fito da kuɗi, domin yanzu wannan tsari da muke da shi a ƙasa, duka kuɗaɗe na talauci da mutane aka suka shiga, na san yanzu za su yi ta fito da kuɗaɗe. Abin da muke cewa shi ne wanda aka ce ya je ya karɓi babur, ya je ya karɓa, in ya fito da shi daga inda aka bashi, ya cire hoton da baya so a jiki ya sa wanda yake so. Wanda aka bashi kuɗi ko nawa ne ya karɓa, dama mu muka yi aiki, mutane suka samu. Kuma duk inda kuka gansu, kun ji dai bayanin da muke yi. Duk inda kuka ga wani wanda muka yi wa aiki wanda ya tsallaka titi, kuna ji a rediyo da talabijin da jaridu muna cewa in ka gan shi ka ce da shi gimi dashi momi. Wannan saboda sun ja kaya, akwai kuɗi a hannunsu. Domin in ba sun ja kaya ba, kun san ba wani ƙauna ce ta kai su ko wani addini ko wani tsari ba. Magana ce yanzu kuɗi sai su sa wanda duk baka zato cin amana. Da mai kuɗin da mara kuɗin yanzu duk an zarme. Amma dai alhamdulillahi, tun da muke da mutane da irin ku 'yan aƙida, tun da muna da ku, hankalinmu ya kwanta, muna jin daɗi, ko muna addu'a Allah ya bar mu tare da ku. Jama'a, In mun gama wannan taro, kamar inda aka ba da shawara, kowa a fita nan a hankali, a zago nan. In aka zago, zan zo mu gaisa, ba wai don ku da muka yi na gan ku ba, saboda waɗanda suke wajen nan. Za mu je, ku ɗan yi haƙuri, kun je ku tsaya, zan fito ta nan taga mu gaisa. Jama'a, salamu alaikum. Saboda haka kowa.